Ministan Abuja Nyesom Wike ya ba wa PDP sharuɗan da za ta amince da su gabanin sanya wa babban taronta na ƙasa stamfi. Yanzu haka dai shugaban jam'iyyar ya ce taron da za a yi ba gudu ba ja da baya duk da wancan sharaɗi. Ofishin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya fito da hukuncin kotu na shekarar 2022 da ya tabbatar da cewar yana da ikon sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya.
Tun da sanyin safiya, daga lokacin da talakan Najeriya ya fara yadda cewa mai girma tsohon shugaban ƙasa ya dawo ya takara, tun daga wannan lokacin shi ma Alhaji Atiku Abubakar ya rikice, ya ruɗe, domin a yanzu ba shi da jam'iyya, bai ma san jam'iyyar da ya dosa ba.
Rikici ya barke a siyasar jihar Kebbi bayan da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami daga jam'iyyar ADC ya zargi APC da gwamnan jihar da aikewa don far masa lokacin da yake rangadi a jihar. Sai dai kuma ahalin siyasar APC sun ce Malami shi ya haddasa wannan rikici.
Mutane sun fito daga hedikwatar jam'iyyar APC da miyagun makamai da duwatsu, suna jiwa, suna harbin abokan mu'amala. Mai girma gwamnati ya ambaci cewa ya buɗe littafin siyasa, lokaci ya wuce, sun buɗe littafi, mu fara karatu. Sun buɗe.
Wayannan mutane jam'iyyar ADC sun kama jam'iyyar APC hari ne, wanda duk ya zo gidanka ko kaga dole ka ɗauki mataki kare kanka. Suna ɗaga yatsa ɗaya, yaranmu na siyasa suna nan zaune ana batu a ci zarafinmu, suka tsaya suka kare mutuncin jam'iyya da mutuncin gwamnati.
Masana sun fara mayar da martani ga kalaman Malam Nasiru El-Rufa'i kan batun zargin gwamnatin tarayya da biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda, inda suka ce shi ma a baya ya taɓa kwata irin wannan matsaya.
In dai akwai irin waɗannan bayanai na sirri wanda ake tunanin akwai jami'an gwamnati da suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda, to Malam Nasiru El-Rufa'i tun a shekarar 2003 da aka bashi minista ya kamata ya fito ya gaya wa gwamnati gaskiya, duk da yana cikinta.
Za mu kawo muku ci gaba da dabdalan nan ta zargin da ake yi wa jami'an gwamnatin Kano da salwantar da biliyan 6.5, wanda gwamnatin ta kore wancan zargi.
Gwamnatin jihar Kano ta yi ma girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka iya ba, ka yi haƙuri a ƙarasa wannan shekarar, ka haƙura, ba za ka iya jan ragama gwamnatin jihar Kano ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Har yanzu dai tana ƙasa tana dabo kan halin da jam'iyyar PDP ke ciki a wannan ƙasa, inda wasu jigajigan jam'iyyar waɗanda suke da kusanci da Nyesom Wike sun fito da wasu sharuɗa da dole ne a cika kafin gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa, wanda aka shirya yi a Ibadan a cikin watan Nuwamba, da suka ce idan aka yi watsi da waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa, taron ba zai zama ingantacce ba kuma za su ƙalubalance shi har sai baba ta gani. Jagororin sun ce dole ne a tabbatar da tsarin rabon kujeru kamar yadda aka yi a shekarar 2021, inda shugabancin jam'iyyar na ƙasa ya tsaya a yankin arewa ta tsakiya. Haka kuma sun yi adawa da kowane ƙoƙari na yunƙurin yin zoning wanda ka iya haifar da sabuwar rigima a cikin jam'iyyar. Baya ga haka, wancan sharuɗa da mutanen Nyesom Wike suka fitar sun buƙaci a sake gudanar da tarukan jihohi da aka samu saɓani kamar na Ebonyi da jihar Anambra bisa ga hukuncin kotu. Hakanan sun nemi a yi sabon taron zaɓen shugabannin jam'iyyar na yankin kudu maso gabas tare da mutunta sakamakon taron kudu maso kudu da aka yi a Kalaba. Sannan sun jaddada cewar dole ne a kammala tarukan ƙananan hukumomi a jihar Ekiti domin bin doka kamar yadda aka tsara. Ƙungiyar ta ce dole ne a gudanar da taron gangami kan bisa ƙa'ida da adalci da doka, inda suka gargaɗi cewar idan aka yi watsi da waɗannan matakai da sharɗa, taron ba zai dace ba, sannan hakan na iya tauye haƙƙin mambobin jam'iyyar a fannoni daban-daban.
Sai dai wannan na faruwa a lokacin da wasu daga cikin jagororin jam'iyyar ke kallon babu mafita sama da amincewa da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya zama shine wanda zai yi wa jam'iyyar PDP takarar shugabancin ƙasa a kaka mai zuwa. Da alama dai wannan mafarki na jagororin jam'iyyar PDP zai iya tabbata, ganin yadda ofishin tsohon shugaban ƙasar ya fito da hukuncin kotu na shekarar 2022 da ya tabbatar da cewar yana da ikon sake tsayawa takarar shugabancin ƙasa. Wannan na zuwa ne a matsayin martani ga kalaman ministan sufuri Festus Keyamo da ya ce Jonathan ya rasa damar tsayawa zaɓe sakamakon wa'adin da ya yi a baya na shugabancin ƙasa. A cikin hukuncin kotun tarayya ta Yenagoa ta yanke a shekarar 2022, alƙalin kotun ya bayyana cewar rantsar da Jonathan bayan rasuwar marigayi Umaru Musa Yar'adua a shekarar 2010 ba za ta kasance a matsayin wa'adin zaɓe ba. Don haka Jonathan ya taɓa lashe zaɓe sau ɗaya ne kacal, kuma gyara da aka yi wa kundin tsarin mulki a shekarar 2018 ba zai iya shafe wancan hukunci ba. Sai dai duk da wannan hukunci, ofishin Jonathan ya ce tsohon shugaban ƙasar na ci gaba da tuntuɓa tare da yin shawara kafin ya ɗauki mataki kan ko zai tsaya takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2027. Wannan ya sake kunno muhawara kan makomar siyasar Jonathan a Najeriya, musamman ganin cewar masana dokoki suna da saɓani kan yadda kundin tsarin mulki ya dace da halin da ake ciki. Tuni dai magoya baya irin su Rabi'u Basar Dauni ke cewar babu abin da zai sa su ki amincewa da duk wata buƙata ta Jonathan, domin ya kafa tarihin da babu wani shugaba da ya kafa shi a Najeriya.
Domin idan ka duba a yanzu, gwamnatin tarayya ta yanzu gaba ɗaya sun rikice ta Dr. Goodluck Ebele Jonathan 2027 ministoci sai surumbahani suke yi, har ma sun manta da ƙarar da aka kai mai girma tsohon shugaban ƙasa tare da gwamnan Yobe na wancan lokacin Alhaji Ibrahim Gaidam, cewa ba su da damar a sake rantsar da su, wanda kotuna tuni a wancan lokacin suka yi hukunci da cewar an zaɓe su sau ɗaya, wancan kuma ɗaya sun ƙarasa tenuwar wani ne, wanda wannan a yanzu suke so su yi amfani da shi su fake, wanda tuni 'yan Najeriya sun wuce wannan gurin. Ya kamata mai girma shugaban ƙasa ka gane da kai da mukarrabanka cewa da yardar Allah 2027 za ku tafi. Mai girma tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan zai dawo ya mulki Najeriya. Shi yasa kake ganin cewa tun da sanyin safiya, daga lokacin da talakan Najeriya ya fara yadda cewa mai girma tsohon shugaban ƙasa ya dawo ya takara, tun daga wannan lokacin shi ma Alhaji Atiku Abubakar ya rikice ya ruɗe, domin a yanzu ba shi da jam'iyya, bai ma san jam'iyyar da ya dosa ba. Mai girma tsohon gwamnan jihar Rivers Wike, a yanzu ina mai tabbatar maka da cewa a siyasance lissafinsa ya ƙare, a siyasance nashi ta ƙare, domin dama a wannan yankin yake gadara da cewar shi shine, amma yanzu tun da mai girma tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan ya fito, ya rikirkice, kullum surutai yake yi ba ji ba gani. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau, ina mai tabbatar maka da cewa manufar da kake so ka ga Najeriya a 2027 da yardar Allah ta zo, domin kowa ya sani mai girma Malam Ibrahim Shekarau mutum ne adali mai son ci gaban Najeriya, wanda aka yi wajen wata 8 ana yajin aiki, daga lokacin da mai girma Jonathan ya bashi kujera a cikin 24 hours ya saisaita abubuwan nan. Don haka wannan yake tabbatar da al'ummar Najeriya cewa 2027 ta 'yan demokuraɗiyya ne, 2027 ta masu ƙaunar talakawan Najeriya ne, 2027 ta talakawan Najeriya ne.
Rabi'u Basar Daune kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Rikici ne na neman samun gurbi a kaka mai zuwa, inda kowane ɓangare ke share hanya. Wasu kuwa na ci gaba da wasa kuge da nufin koma ta halin kaka za su zama barazana ga gwamnoni da sauran jam'iyyun da ake gudanar da siyasa daban-daban. Kafuwar jam'iyyar ADC dai wata barazana ce ga APC da jam'iyyar PDP, wanda ake ganin kusoshi masu kumbar susa na masu cewar a wannan gaba suna tare da duk wani tsari da zai kawar da gwamnatin Tinubu da gwamnatocin APC a sauran jihohin Najeriya. Ko da a Litinin ɗin nan rahotanni sun nuna tsohon ministan shari'a na tarayya Abubakar Malami ya tsallake rijiya da baya a jihar Kebbi, bayan wasu 'yan daba suka kai hari kan jerin motocinsa yayin wata ziyara da ya kai. Lamarin ya faru ne a yankin birnin Kebbi, inda Malami ya je domin ta'aziyyar rashe-rashe, yayin da wasu ke cewar Malami ya je ne birnin Kebbin don halartar taron siyasa wanda ya sha ban da tsarin da ake kai, sakamakon har yanzu lokacin gudanar da tarukan siyasa bai zo ba. Shaidun gani da ido sun bayyana cewar motocin da ke ɗauke da Malami da magoya bayansa Sun gamu da cikas ne yayin da wasu matasa suka yi musu tirjiya da duwatsu da sauran abubuwa masu hatsari. Sai dai bayan faruwar wannan lamari, yayin da wani taron gangami an jiyo Malami na cewar ba za a taɓa tsoratar da shi da ci gaba da hulɗar siyasa a jiharsa ba. Yana mai tabbatar da cewar zai ci gaba da kasancewa tare da al'ummar jihar Kebbi. Ya ce ba zai yi fito na fito da kowa ba, amma dai yana da haƙƙin doka da zai yi zarafin siyasa a jihar.
Abubuwa marasa daɗi sun bayyana waɗanda ke da nasaba da siyasa. Bayyane take kamar yadda kuka gani cewa ainihin mutane sun fito daga hedikwatar jam'iyyar APC da miyagun makamai da duwatsu suna jiwa suna harbin abokan mu'amala. To gaskiya al'amari, mu'amala ta siyasa babu gudu babu ja da baya. To na hito, amma muna da haƙƙin kariyar kai in an ture mu. Muna da haƙƙi na doka na kariyar kai in an ture mu. Kariyar kai ga shari'ar musulunci haƙƙi ne. Duk wanda ya yi muna shishigi, muna da haƙƙin kariyar kawunan. Ko jama'a ku saurare mu. Mai girma gwamna, kamar yadda kuka sani, ya ambaci cewa ya buɗe littafin siyasa daga 29 ga watan 5 na wannan shekara. Lokaci ya zo, lokaci ya wuce, sun buɗe littafi, mu fara karatu. Sun buɗe littafi, mu fara karatu. Ko jama'a a hito a yi siyasa, babu gudu, babu ja da baya.
Waɗannan kalamai na Barista Abubakar Malami San, tsohon ministan shari'a na gwamnatin Buhari, ya zo ne a gabar da jam'iyyar APC ta Kebbin ta yi tir da Allah wadai da wannan hari. Tana mai ikirarin Malami da tawagarsa su ne suka fara tsokanar ahalin siyasar jam'iyyar APC. Nan take matasa suka ɗauki matakin da ya dace, amma dai suna da tabbacin babu wanda aka ji wa ciwo, illa ma dai kawai Malami da jama'arsa sun shafa manja ne domin ɓadda bami. Shugaban jam'iyyar APC na Kebbin, Alhaji Abubakar Muhammad Kana, ya yi ƙarin haske dangane da wannan zargi da tawagar Malami ta yi dangane da wannan lamari.
Jam'iyyar APC ba ta kai ma kowa hari ba. Jam'iyyar APC ta jihar Kebbi jam'iyya ce mai biyayya, kuma jam'iyya ce mai gwamnati wadda take amfani da doka. Wayannan mutane jam'iyyar ADC sun kama jam'iyyar APC hari ne. Wanda duk ya zo gidanka ko kaga dole ka ɗauki mataki kare kanka. Wayannan mutane sun biyo hanya tun daga Sokoto, muna da Maraba Gwandu cikin birnin Kebbi, tun daga nan wayannan mutane suka ware yage muna fustocin mu na jam'iyyar APC. Wanda yake inda shugaban ƙasa yake da mai girma gwamnan jihar Kebbi, suka ta yagewa har zuwa cikin garin birnin Kebbi. Wayannan mutane, tsohon minista, sun shigo cikin gari da 'yan ta'addansu, suna riƙe da gariyo, suna riƙe da adduna, suna wasawa bisa kwalta, kuma kowa ya gani. Suka ta yawo cikin gari, babu wanda ya ce musu komi. Daga nan suka gewayo zuwa party office, wanda yake a matsayin shi na shugaba wanda ya san shari'a, bai kamata ya taka doka ya bi one way ba, wanda yake gidan shi na kusa jam'iyyar APC. Sai ya zo ya bi one way, wanda yake jami'an tsaro suka yi talabin daga sama har halbi sau biyar. Allah ya kaddara mutanenmu suna sallah, kila da akwai wasu waje da sashi ya taba su. Wannan abin ya kawo suna ɗaga yatsa biyu, yatsa ɗaya, wanda yake mutanenmu na nan, yaranmu na siyasa suna nan zaune suna fira. To su garin su ya ɓaci, ana batu a ci zarafinmu, suka tsaya suka kare mutuncin jam'iyya da mutuncin gwamnati. Wannan abin shi ne nan sani ya faru. Ban san wai APC ba ta yi attacking kowa ba, APC aka yi attacking a jihar Kebbi. Dan jami'ar APC bai jima kowa ba. Wayannan mutane ba su tsoron Allah, sun sha kansu manja ne, kuma akwai hotuna wanda yake za a tura maka su ka gansu na inda suke lahiya lau, manja suka sha kansu, saboda ba su tsoron Allah ne suka yi wannan kazahi. Dama sun saba aikin su ne kazahi.
Shugaban jam'iyyar APC na jihar Kebbi kenan, Abubakar Muhammad Kana. To amma gabanin wannan an jiyo wasu kalamai da gwamnan ke yi da ke nuna akwai sauran kallo a shekarar 2027, yayin da kowane ɓangare ke ci gaba da share hanya don tabbatar da nasara tsakani.
Muna jaddada muku kuma ku shirya, don mun san za a yi faɗa. An ce mutanen ƙaura ba su iya faɗa, amma wannan wani da yana su.
Sai da kuma a lokacin da ake ci gaba da batun yadda za a magance matsalar tsaro da ke addabar arewacin Najeriya gabanin zaɓe, hakan na iya zama barazana ga yadda siyasar shekarar 2027 ɗin ke ci gaba da tunkarowa. Ko da a shirinmu da ya gabata kun ji yadda sabuwar cacar baka ta kunno kai tsakanin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da Malam Nuhu Ribadu mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, inda El Rufa'i ya zargi gwamnatin da biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Batun da ya ce ana ƙara musu ƙarfi ne domin su ci gaba da aikata manyan laifuka na wanzar da rashin zaman lafiya a yankunan arewacin Najeriya. A cewar El Rufa'i, tsarin da ake bi na tattaunawa da 'yan bindiga ya fi kama da biyan su alawus da kuma ƙarfafa su a matsayin makiya, abin da ya ce zai ƙara musu ƙarfin sayan makamai da ci gaba da har-hare. Ya ce bai kamata gwamnati ta tsaya kan wani tsari ba, inda ya jaddada ra'ayinsa na cewa tubabbin 'yan bindiga kawai su ne waɗanda ake hallakawa a fagen daga. Sai dai gwamnatin tarayyar ta hannun mai bawa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya musanta wannan zargi. A wata sanarwa da kakakinsa Zakari Mijin Yawa ya fitar, ya bayyana kalaman El Rufa'i a matsayin zarge-zarge marasa tushe ballantana makama. Sanarwar ta ce ba a taɓa biyan kuɗin fansa ko ƙarfafa masu laifi ba, illa kawai amfani da dabarun soja da kuma lalama a wasu lokuta don a samu zaman lafiya a yankuna. Sai dai El Rufa'i ya ce ikirarin nasarorin gwamnati farfaganda ne kawai, inda ya ce mazauna jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna sun fi sanin gaskiyar halin da suke ciki. Inda ya barazana cewar idan gwamnati ta ci gaba da musanta maganarsa, zai fito da hujjoji da ke tabbatar da wannan zargi. Batun yin sulhu ko amfani da ƙarfin soja na daga cikin manyan matsalolin da ke raba ra'ayoyin shugabanni a yankin arewa maso yamma, inda masu sharhi na ganin cewar babu makawa sai an samu matsaya ta haɗin kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar ƙasar. A cewar Comrade Salisu Gambadi Tol, akwai kuskure irin waɗannan kalamai da El Rufa'i ke yi.
Wannan magana da Nasir El Rufa'i ya yi, na so a ce ya yi ta ne lokacin da yana ministan babban birnin tarayya ko kuma yana gwamnan jihar Kaduna. Alal misali, yanzu za a kalli maganan ne da ya yi a matsayin cewa adawa ce ta siyasa ko kuma hamayya ta siyasa. Saboda idan muka kalla za mu ga Nasir El Rufa'i shine mutumin da ya jagoranci gwamnonin arewacin Najeriya akan cewa Ahmad Bola Tinubu shi za su yi a jam'iyyar APC. Sai yau gashi an watsa masa ƙasa a ido, ministan da yake tunani za a tantance shi a bashi an kasa bashi. To shi sa irin wannan abun muka so a ce in dai akwai irin waɗannan bayanai na sirri wanda ake tunanin akwai jami'an gwamnati da suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda, to Malam Nasiru El Rufa'i tun a shekarar 2003 da aka bashi minista ya kamata ya fito ya gaya wa gwamnati gaskiya duk da yana cikinta. Kuma ya zo ya shekara 8 yana gwamna bai faɗi wannan gaskiyar ba, wanda kusan shekara 20 ana dama gwamnati da shi. Kuma idan ka kalla mun san cewa lokacin da yana gwamna da ya faɗi cewa talaka su daina bawa masu kidnapping kuɗin fansa. Wannan abin shine ya tasiranta, amma ya kasa fitowa ya bayyana sunayen waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda. Kuma irin wannan ƙalubalen da yake faruwa ya sha faruwa a baya. Misali, idan ka duba za ka ga kaman a tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato ƙaramin minista na tsaro na yanzu, Bello Matawalle, lokacin da ya zo ya zama gwamna a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara shekarar 2019, shi ma ai ya faɗa haka, ya ce akwai waɗansu jami'an gwamnati su ne suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda, wanda shi ma yanzu da ya koma cikin gwamnati mai ci zaka ga ya yi shiru da bakinsa, wanda yanzu zaka ga cewa ma baya magana cewa akwai waɗanda yake tunani su ne da sa hannunsa ake ta'addanci a yankin da ya fito. Amma shi Nasir El Rufa'i, abin da ya sa ya faɗi wannan magana ko kuma Wannan abu da ya faɗa ai fusata shi aka yi. Idan muka ga, za mu ga cewa a yau kwana 5 da suka gabata, za ka ga rana 29 ga wata, jam'iyyar ADC, jam'iyyar da ya koma ciki, suka yi taro a Kaduna, inda aka sa waɗansu ɓata gari suka zo suka tarwatsa a taron. Wannan abin shi yasa ya ce waɗanda aka turo ɗin kamar gwamnati ce ta turo su. To idan har ba za a iya fitowa fili a gaya 'yan Najeriya gaskiyar lamari akan waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda ba, to la shakka gaskiya har yanzu an bar talaka a cikin duhun siyasa, wanda har yanzu siyasa mu ba mu ga amfaninta ba. Saboda me? Saboda ita siyasa mun sani abu ne na alkhairi, amma sai gashi mu siyasa ta zama muna sharri a Najeriya, ko kuma in ce a arewacin Najeriya ko kuma arewa maso yamma. Saboda me? Saboda asarar dukiyoyi da rayukan al'umma da ake da zumba cewa wai harkar tsaron ce ta tabarbare, bayan kuma siyasa ce, kuma waɗansu ne a cikin jami'an gwamnati da su ake abin, wanda har yanzu an kasa fitowa a gaya wa al'ummar ƙasa cewa ga waɗanda fa suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda. Idan har ba za a iya fitowa a gaya 'yan ƙasa cewa ga sunayen waɗanda suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda ba, to a gaggauta yin sulhu da 'yan ta'addan nan. Domin me? Domin duk abin da yake faruwa a kan talakawa ko kuma al'ummar gari yake karewa, suke asarar dukiyoyinsu da rayukansu, da zumba cewa ana fitar da kuɗi za a daƙile tsaro, wanda waɗansu suna samun kuɗi a harkar tsaron, wasu kuma suna shigo da makaman suna samun kuɗi. Za ka ga cewa duk abin da za a yi kamar akwai sahalewar gwamnati ko kuma waɗansu wanda ake zargi cewa da su. To mu abin da muke so, duk wanda ya san yana cikin gwamnati, in ya san akwai wannan gaskiyar lamari, to ya fito ya bayyana al'ummar ƙasa cewa da wane da wane da wane su ake zargi cewa suke ɗaukar ɗawainiyar 'yan ta'adda. To shine za mu gamsu cewa lalle wannan maganar da Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana ce ta zahiri kuma magana ce ta gaskiya.
Komar Salisu Gambo Ditol kenan, mai sharhi kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum. To don nan mu dawo lamarin nan da ke ɗaukar hankali a siyasar jihar Kano kan badakalar naira biliyan 6.5 wadda ta salwanta a hannun wasu jami'an gwamnatin Kano, batun da gwamnatin ta sha musantawa. Sai dai 'yan siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, inda Sani Tangadala, hadimi a gidan siyasar Sanata Kawu Sumaila, ya zo da wannan tambihi.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ba za mu daina gaya ma ba, domin kai Allah ya zaɓa kuma kai Allah ya danƙa wa dukiyar al'ummar jihar Kano a hannunsu. Ko me ya faru a dukiyarsu, kai Allah zai tambaya ranar tambaya. Mai girma gwamnan jihar Kano, a gwamnatin nan taka duk abin da yake faruwa ka kasa ɗaukan mataki. A ce mutum ɗaya ana zarginsa da sace naira miliyan 6,000 da wani abu a dukiyar al'ummar jihar Kano, amma mai girma gwamnan jihar Kano ka fito kana cewa wai ana so wai a ɓata ma gwamnatin ka ne. Zargi fa aka ce ana yi. Mai girma gwamnan jihar Kano, jaridan nan da ta buga cewa ta yi ana zargi, ita ma ba ta aka yi, EFCC ne suka gaya mata. Amma saboda rashin gogewa a wannan gwamnatin taka, mai girma gwamnan jihar Kano, a cewa za a kai dan jarida ƙara wai har a kama shi. Anya mai girma gwamnan jihar Kano za ka iya gwamnatin jihar Kano? Gaskiya alamu suna nunawa gwamnatin jihar Kano ta yi ma girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ka iya ba. Ka yi haƙuri a ƙarasa wannan shekarar, ka haƙura, ba za ka iya jan ragama gwamnatin jihar Kano ba, domin gwamnatin jihar Kano ta yi ma faɗi. Mai girma gwamnan jihar Kano, ba za ka iya riƙe al'ummar jihar Kano ba. Duk wanda ya taimaki gwamnatin nan ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ko ta Kwankwasiya, sai ta masa butulci. Kawu Sumaila ya taimake ku, kun masa butulci. Kabiru Alhassan Rum ya taimake ku, kun masa butulci. Ali Sani Madakin Gini ya taimake ku, kun masa butulci. Abdullahi Sani Rogo ya taimake ku, kun masa butulci. Baffa Bichi ya taimake ku, kun masa butulci. Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya taimake ku, kun masa butulci. Wayannan yan jaridar Jafar Jafar, kowa ya san Kwankwasiya suka taimaka, amma saboda sun faɗi gaskiya yau su kuke zagi, kun musu butulci. Yakubu Musa Fage ɗan jarida ya taimake ku, yau shi kuke zagi, kun masa butulci. Abba Hikima lauya da ya fito, kowa ya san ku yake karewa, ya taimake ku, kun masa butulci. Kullum ku kowa ku kadai ne ba ku laifi. Anya kuwa duk wanda ya taimake su sai sun masa butulci. Wayannan kaɗan ma na faɗa, zan lissafo ma 'yan kasuwar da suka taimake su, suka je suka rusa musu gurare, suka zalunce su, suna nan a jihar Kano da yawa. Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka iya ba, domin dukiyar al'ummar jihar Kano ka kasa rikewa.
Sani Tangadala kenan, hadimi a gidan siyasar Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila Bangon Gabas, sanatan da ke wakiltar yankin kudancin jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.